Mai sauraro, duk da halin da 'yan hamayya ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC sun jefa 'yan Najeriya a ciki, musamman ma taɓarɓarewar sha'anin tattalin arziki, wutar lantarki da durƙushewar sha'anin kasuwanci da zuba jari a wannan ƙasa. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana sauyin shekar da 'yan siyasa ke yi a yanzu zuwa jam'iyyar APC da shugabanci na gari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi wa al'ummar wannan ƙasa. Yana mai cewa ƙarfin jam'iyyar APC na ƙaruwa a kowane yanki da ke faɗin wannan ƙasa sakamakon kyawawan manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda yake jagorantar al'ummar Najeriya, musamman ma ɓangaren sauke nauyi na samar da tsaro da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Tuni dai shugabannin hamayya a wannan ƙasa suka fara mai da martani ga kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da ko a nan Kano ma cikin babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, Muhammad Idris, matashin ɗan fansho, ya shigo yana cewa wannan kalami da Ganduje ke yi shure-shure ne wanda baya hana mutuwa. Kuma Bahaushe ya ce dama ganga idan tafiya zaƙi to fashewa za ta yi, a don haka al'ummar Najeriya su kwantar da hankalinsu, saura kiras.
Yanzu misali, akwai tururuwar da zaka ga waɗansu gidajensu ne yake ci da wuta na siyasa, sau da ba su da matsaya da ya wuce su gudu. Waɗansu kuma laifuffuka suka yi suke gudun kada a riƙe sa inda suke, sau da suke neman matsera. Akwai waɗanda laifuffuka suka aikata a Najeriya, misali a jihohinsu ko a waɗansu gurare, har yan takarkarin shugaban ƙasa suke ganin ya za su gudu APC don su zauna lafiya. Kuma wannan maganganu da shi mai girman shugaban jam'iyya yake yi, Abdullahi Umar Ganduje, duk irin wannan furce-furcen suka riƙa yi lokacin da suna PDP. Saboda haka irin wannan azaba da gwamnatin mai girma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take gana mutanen Najeriya tunda aka fara wannan furce-furcen, to talaka ya ci gaba da addu'a kuma ya miƙe isan yadda zai yi, jam'iyyar nan ta kusan tafiya lahirarta.
Kana so ka ce kenan waɗannan kalamai da yake ba su da tushe balle makama, ganin cewa ya ce ciyar da Najeriya.